Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji cewa Allah ya yi wa wato Ali Larijani rasuwa. Kamar yadda a jiya mun kawo muku rahoton da ake batu akan cewar Isra'ila ta ce ta kashe shi, amma ƙasar Iran ɗin bata tabbatar ba. Inda a cikin daren nan na jiya wayewar garin yau Laraba, ƙasar ta Iran ta sanar da batun shahadar Ali Larijani, wanda babu shakka Ali Larijani babban jami'i ne na ƙasar, wanda yake sakataren tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Inda kamar yadda muka kawo muku rahoto a jiya, haɗin gwiwar nan tsakanin Amurka da Isra'ila bisa harin da suka kawo cikin ƙasar ta Iran, inda suka kai hararen har birane guda huɗu na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, ciki da Tehran da kuma Tabriz da kuma wato Karaj da kuma wato Kermanshah. Inda kamar yadda muka kawo muku rahotanni cewa akwai waɗanda sun yi shahada, wasu kuma sun jikkata. Inda daga bisani Isra'ila ta fito take cewa cikin harin da ta kai, wato dai ta kashe Ali Larijani. Inda a jiya al'umma da dama sun so jin gaskiyar al'amarin, amma sai dai kasancewar shiru da ƙasar ta Iran ta yi ba ta bayyana al'amarin ba, ya janyo ake ta wato shakku kan batun ko ya mutu ko bai mutum ba, inda ita Isra'ila dai take cewa ta kashe shi. Inda sai a daren nan na jiya wayewar garin yau Laraba 18 ga watan nan, ƙasar Iran dai ta bayyana cewa Ali Larijani ya yi shahada bisa wannan hari da Isra'ilan da Amurka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata dai Ali Larijani ya yi shahada. Ta abun baƙin ciki a gare mu, ta wani ɓangare kuma abun farin ciki a gare mu. Ya yi shahada a daidai lokacin da ana cikin watan azumi, kuma suke tsaka fafatawa da ƙasar mamaya, wanda kuda azzaluman duniya da ƙasar Amerikan gabaki ɗaya, wanda duk irin nemansa da suke yi bai ɓoye kansa ba, kuma bai nuna cewa wani ga ya ɓoye ba, har fitowa tattaki yayi. Kun ga ku da matsoraci ne irin ku, da ina ganin a yanzu haka ya gudu ko kuma ya ɓuya. Ali Larijani ya yi shahada a bisa tafarkin da yake buƙata yayi. Duk wanda suke buƙata suke yaƙi a wannan harin sun tabbatar da cewa su ba wai buƙatar su, abin takaici ne ma a ce su yi mutuwar salin alin. Su idan sun gama aikin su, babban burinsu su ne su yi shahada. To yanzu abin da zamu tura wa makiya Allah da makiya manzan Allah da kuma makiya addinin musulunci shine, sai ku ƙara rubutawa ku ajiye, ku ce an ci musulunci da yaƙi. Wannan ba za ku taɓa gani ba in dai a jamhuriyar musulunci ce, kuma tana nan tana tabbatar muku da cewa ko za a kashe su ga baki ɗaya fa, ba za su taɓa durƙusa muku ba. Kuma su babban burinsu shine daman shahada ko nasara, ko su yi nasara ko su yi shahada, duk abin da ya same su daidai ne. Kuma kun ga ni da idonku, da a ce yin nasara, kashe jagora shine yin nasara, da kun yi nasara lokacin da kuka kashe shahid, wato Ayatollah Al-Khamenei. Amma yanzu ga kun shahantar da shi, amma ku jira ku ga irin masifa da bala'in da zai hauku har har nan da wanda zai shiga yanzu. Ba maganar sulhu, kuma ba maganar daga kafa, kuma ba maganar rangwantawa. Yanzu ne za a ga sabbin makamai, yanzu ne duniya za ta shiga cikin masifa, yanzu ne za ku ga masifa da idonku, ba ma a ƙasar mamaya kaɗai ba, har munafukan ƙasashen Larabawa. Kuma a yanzu magana da nake muku, ku je ku duba ku ga yadda ake kai musu kazamman hare-hare da missile ɗin da ba su taɓa ganin shi ba tun da aka halicci ƙasar mamaya. Yau hare-haren da ake kai mata, ba ta taɓa tunanin za a yi mata irin shi ba. Kuma ba ita kaɗai ba, har ƙasashen da suka ba da haɗin kai aka kai wannan harin. Saboda haka ku rubuta ku ajiye, babu gudu ba ja da baya. Kuma sannan wannan zai nuna muku cewa kashe jagora ba shine cin nasara ba. Kuma wannan shi zai nuna muku cewa kaf a duniyar nan babu waɗanda suka tsaya wa addinin musulunci kuma suka tsaya ba su yadda su rangwafa wa kafirai, su rangwafa wa makiya Allah ba irin jamhuriyar musulunci. Ali Larijani ya yi shahada, kuma sannan in ma kun yi shahadar wani, kuma sannan ku jira ku gani tafiyar Ali Larijani zai canja wani abu ne ko kuma zai dakatar da wani abu ne. Haka za a yi ta tafiya. Ku kuma idan kun isa, ku fito ku faɗa iya mutanen da aka kashe muku daga fara wannan yaƙin. Ni na tabbatar ba Netanyahu ba, duk wanda ya tabbatar da cewa jiga-jigi ne a ƙasar mamaya babu shi a yanzu. Ko da kun gan shi a yanzu, to waye ai ne? Kama da kan Netanyahu, abin da ya yi kasansa, wallahi jamhuriyar musulunci duk ta kwantar da shi. Mutum biyu kuka kwantar mana, mutum biyu a cikin jagororinmu manya, mutum biyu ne, mutum ɗaya na farko kuma ga mutum biyu na yanzu. Ku kuma in kun isa, ku fito ku faɗi mutane wayanda za ku, ba wai ku ɓoye wa duniya ba, wayanda suka mutu mushe, ku fito ku faɗa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, kuma sannan a ƙara addu'a, a ƙara addu'a kan addu'a. Wa'annan makiyan sun rantse, kuma mu ma mun rantse, amma ba yanzu sun rikitar da komai.
Kuma yanzu sun dakatar da komai. Yanzu ne fa za a shiga fafatawar. Daga lokacin da suka matsa, kuma lokacin za a matsa musu. Wallahi yanzu ba wai farautar ƙasar mamaya kaɗai ba, yanzu har Europe ɗin, har ƙasar America ɗin bata tsira ba. Wallahi dalilin wannan yaƙin, Jamhuriyar Musulunci ta gwammaci a tashi duniya ga baki ɗaya, ta gwammaci a yi amfani da nukiliya ga baki ɗaya, kowa ya mutu, ta gwammaci kowa ya shiga cikin masifa in dai akan addinin ta ne. Kuma sannan muna goyon bayanta, kuma sannan muna taya ta da addu'a. Jama'a, ci gaba da addu'a.
Wannan babban mutuwa ce da aka yi wa ƙasar nan ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kusan za mu iya cewa tun bayan wato shahadar Ayatullahi Ali Khamenei a cikin wannan yaƙi, ba a yi wa ƙasar Iran wani wato hari da ya kawo rasuwar wani babba ba sama da Ali Larijani. Wanda kamar yadda a jiya wato Ali Larijani dai mun ambata muku irin babban matsayin da ke da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Sakatare ne na wato jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei, wanda babu shakka tun bayan shahadar Ayatullahi Ali Khamenei, shi Ali Larijani shi ke ba da umarni wajen kai hare-hare da ake kaiwa na ramuwar gayya kan waɗannan ƙasashe na Amurka da Isra'ila. Kuma dama ya tsone masu ido saboda irin yadda wato Ali Larinjanin ke da kaifin basira, kuma gashi namiji. Tabbas Ali Larijani ya cika zakin Ubangiji, domin kuwa Ali Larijani ya yi abubuwa da dama wanda ya jijjiga ƙasashen nan na Amurka da kuma wato Isra'ila, kuma shi ne wanda yake tsokanar Donald Trump. Ali Larijani mutum ne wanda babu shakka duniyar Musulunci shi ma ba za ta taɓa manta da shi ba. Tabbas ƙasar Iran sun ji mutuwar Ali Larijani sosai da sosai da ma musulman duniya, domin kuwa tun bayan shahadar Ayatullahi Ali Khamenei ba a yi wata wato shahadar wani wanda ta jijjiga 'yan ƙasar Iran ba sama da wato Ali Larijani, wanda babu shakka wannan shahada tasa sai mu ce Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, Allah Ubangiji ya yafe masa dukkan kurakuransa, ya sa can tafi nan, ya sanya wato dukkan mamatanmu da suka mutu silar wannan abu da ma wanda suka mutu wato cikin dai rashin lafiya ko wani abu, Allah ya ji kansu, ya masa rahama. Mu idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To masu saurare, kun ji da yadda take wakana cikin wannan wato yaƙi, yayin da wannan hari dai a yanzu ya yi shahadar Ali Larijani. Sai mu ce Allah ya ji kansa, ya masa rahama.